Allah ba suke ba da kuɗi wallahi.
Namu hannu da yatsa.
Su ce sabida kai suka ba da.
'Yan jagora matasan 'yan mata ne da shekarun su ke tsakanin 13 zuwa 17 da aihuwa, wanda suke rungumar jan masu larurar gani a zaman sana'a ta yau da kullum, ba don komai ba sai don su samu ɗan na sakawa a bakin salati. Inda wani lokaci rayuwar irin waɗannan 'yan jagoran ke faɗawa cikin tarkon maza masu yaudarar ƙananan 'yan mata tare da ɓata musu rayuwa.
Na taso ma a gidanmu, mamma ta nan makamniya ce, babana makaho ne. Shi yasa uwayenmu ba su da ƙarfin da za su ba mu mu yi sana'ar hannu ko haka mu taimaka musu. Mu ma bara mu ma ba a san ranmu ba muke yin ta.
Ki faɗa mana irin ribar da kika ci akan wannan jagorar da kike yi.
Gaskiya jagora babu ribar da muka ci, kawai abin da ribar mu ɗaya ce, mu je mu samo mu sa a bakin mu shine riba.
Ana cewa wasu suna ba ku kuɗi ne saboda kwalliyar da kuka ci, ba don saboda Allah ba.
Hakanan akwai su ce saboda kai suka ba da, ko su riƙa nuna maka wani haka dai wannan halayensu na haka wani iskanci. In muka gaya uwayenmu sai su ce to gobe kal mu ƙara zuwa gurinsu.
Daga mun je wajen mu 'yan bara, sai wasu sai su riƙe nuna mu hannu da yatsa ko su riƙe zagin mu.
A haka nan ne, ba da Allah ba suke ba da kuɗi wallahi. Sai don su tima jarahi suke baka kuɗi. Su ji tsoron Allah.
Wannan matsala ta 'yan jagora dai, ko baya ga cin zarafi, sannu a hankali tana shafar karatun 'yan matan da ke jagora, musamman waɗanda suka fito daga cikin iyalai masu ƙaramin ƙarfi, inda jagora ta zama dole ko a kwana da yunwa. Don haka hukumomi sai sun ƙara jajircewa.